Da yadda shari'a take ci gaba da gudana da kuma magana ta bada belin Imamu Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. To, ina aka kwana ne a yau Juma'a?
To, jiya mun kwana kan cewa yau za a dawo domin alkali ya zo kotu babu folisawa, babu kuma lauyoyin gwamnati. Hakan ya sa ya ɗage shari'an har sai an samu isasshun jami'an tsaro da kuma zuwan lauyoyin gwamnati. Idan kuma baka manta ba, jiya na sanar ma jama'a cewa alkalin nan gwamnatin jihar Bauchi ne take bashi umarni akan abubuwan da zai aiwatar a wajen ruling ɗin shari'an Dr. Imam Idris Abdulaziz. Ba wai shari'a ake yi ba. Idan ka fuskanci shari'an, kawai wasan kwaikwayo ake shiryawa a wannan kotun da sunan shari'a. Dalilina da yasa na ce wasan kwaikwayo ake shiryawa shine an ɗaga ne shekaran jiya on 19 kan cewa za a an ba da belin Dr. Imam Idris akan condition guda uku wanda ba a samu halin cikawa ba, akan cewa jiya ranar 20 za a dawo ya duba halin cewa zai iya ba da safe bail ko ba zai iya bayarwa ba, ma'ana zai iya ba wa malam belin kansa da kansa ko kuma. To, wancan belin da aka bayar sharaɗi ba iya cikawa ba. Sa'an nan kuma daman in ba iya cikawa ba ne za a rage shi, ma'ana za a yi variation a rage shi zuwa da iya ba shi belin kansa da kansa. To, da aka tashi yau aka dawo on 21, saboda jiya ba a samu zama ba saboda rashin jami'an tsaro. Sai aka sa condition ɗin da ya fi na farko ma da aka sa.
A'a.
Wai kuma a hakan wai safe bail ne an ba shi ba, wai safe bail ne, amma sai ya ce a kawo mai gunduma guda biyu da kuma malami na addini guda ɗaya. To, tun da ka ce safe bail, me ya kawo maganan kuma sa sharaɗin a kawo wani? Ka ce ka ba da safe bail, amma kuma ka ce a kawo mai gunduma guda biyu. A daidai lokacin da case ɗin nan da gwamnati ake yi, kowa ya sani case ɗin tsakanin Dr. Imam Idris Abdulaziz ne da gwamnati. Kuma ka ce wai a kawo wani abu da ya shafi gwamnati, masu gunduma guda biyu. A daidai lokacin da jiya ma gwamnatin ta sauke wasu hakimai guda biyar a jihan, wani mai gunduma ne zai iya zuwa ya sa hannu yana tsoron kujeransa?
Gaskiya ba zai yi.
Ai idan ana case da gwamnati da mutum, ba a bada wani sharaɗin beli da abun da ya shafi wani abu na gwamnati. To amma saboda son zuciya da kuma zalunci da kuma dama abun da aka shirya masa ne kenan ya zo ya faɗa mana. A taƙaice dai ba a bada belin Dr. Imam Idris ba, kuma ba a bada safe bail ba, an sake sa wasu condition ne masu tsanani saboda ba a so a bada belin.
Wato a yau Juma'a ne kuma aka ƙara bujiro da wannan sabon.
A yau Juma'a ne aka sake bijiro da wannan sabon
To fa.
condition na beli, dan ba safe bail ba ne, wani sabon condition aka sa wanda an san ba wani wanda ya sai cika wannan condition, saboda ba wani mai gunduma da zai bari kujeransa ya zo ya sa hannu akan belin Dr. Imam Idris. Dama an yi da biyu ne, an sake bayarwa da hagu, an karɓa da dama.
A karan farko an ce an sanya sharaɗa guda uku na ɗan kasuwa mai miliyan 10 matakin dafta.
Addinin Musulunci wanda ya kai matsayin doctor.
Eh, sai mai riƙe da sarautar gargajiya da ya kai mukamin hakimi ko sama da haka.
Abunda suka sa kenan a zaman farko na beli da aka bayar, an ce sai mai matsayin hakimi.
To kuma kuna ganin ma wannan ɗin yayi tsauri sakamakon an sanya shi wanda yake da alaƙa da masarauta, kuma masarauta tana da alaƙa da gwamnati.
Yawwa.
To.
Muna ga yayi tsanani, ba za a iya cikawa ba. Akan mun zo dama an ba mu an ce za a yi in an zo zama na gaba za a rage. To wannan wai shine ragewan. Kaga sai aka samu ƙari.
To wannan ba an ce za a bada belin kai da kai ba ne, misali kai ɗin da ake tuhuma za a baka belin kanka? Ba shi
To wannan ai shine belin kai da kai ɗin kenan. Ai ya furta ya ce ya ba da, ya amince doka ta ba da dama a ba da belin kai da kai. To wannan shine ya ce ya ba da belin kai da kai. Amma kuma ga kuma wani sharaɗi a belin kai da kai ɗin ma, sai an kawo mai gunduma mutane biyu da malamin addini guda ɗaya.
To fa.
To yanzu Malam Abdulmalik, ina aka kwana kenan game da batun ba da belin nan dai? Misali, kana ganin cewa da yiwuwar ku a iya cika wa'innan sharaɗan, ko dai za a bi wata hanya ne domin ganin cewa an samu damar?
Wannan sharaɗi, idan ba gwamnatin da ta ba da sharaɗin ba ta janye sharaɗin, ba wanda zai iya cikawa, saboda ta sa abu ne wanda ya shafe ta. Kuma a dokan shari'a, idan ana shari'a da gwamnati, ba a ba da abu da ya shafi gwamnati ka sa sharuɗa da shi, saboda an san ba za a iya cikawa ba.
To fa.
Saboda sharaɗin ya yi very close, kuma ba a sawa. Kawai zalunci ne
To yanzu me matsaya game da halin da ake ciki dai akan yadda abin ya kasance?
To, yanzu matsayinmu na gaba shine daman ka san a zama na baya can kamin a kai Dokta kurkuku. A lokacin bayan an kai shi, mun yi sasharari a babban kotun jiha. Wanda in ba ka manta ba, dokta aka riƙe shi har na tsawon kwana 24 a gaban alkali na court 7, na high court 7 a babban kotun jiha. Wanda har ya zo daga baya ya dawo da shari'an, ya ce ba zai iya wannan shari'a ba. Kaga wannan ba mu san matsayinta ba har zuwa yanzu. To amma kuma na sha mamaki, ya ce ya mayar ma CJ, ita shugaban shari'a na jihar Bauchi, har zuwa yanzu bata ce komai a kai ba. Bata yi assigning ma wani ba, bata yi assigning a gabanta ba, kuma sashen mu na gabanta, sun riƙe mu. Idan ba sun yi wannan ba, sun san ba dama mu yi gaba. To, a nan karaman kotu ga abubuwan da suke ta mana na wulakanci, ana mana wasan kwaikwayo. Can kuma yanda za ka ɗaukaka ƙara, dama an zalunce ka, ya kamata a wajen da za ka yi ƙara. An zalunce mu a karaman kotu, mun je babban kotu, ita ma an zalunce mu. Alkali ya ce ba zai iya bayar da shi wajen CJ, ita kuma har zuwa yanzu da nake maka magana ba ta yi assigning ɗin case ba, kuma ta zauna a ofis ɗinta. Ba ta yi assigning ba, ba mu san matsayin sashen mu ba. Ballantana ma mu san meye kuma mataki na gaba da mu ɗauka.
To fa.
Ƙaraman kotu na jiha Afa Shari'a 1 suna ta mana wasa da hankali, su ce kaza, su ce kaza. Mun ɗaukaka ƙaran, mun tafi mun yi sasharari a can. Sun ƙi su mana komai. Su a taƙaice dai yanzu matsayin case ɗin dokta shine wannan: an nuna mu, an nusar da shi, lauyan malam ya nusar da shi kan cewa abun da ya faɗa yau a kotu ba daidai ba ne. Ba a case da gwamnati kuma a ba da belin mutum a sa sharaɗi very close. Ya ɗaga, ya ce sai rana a yau, ranar Juma'a, a dawo 28 zai yi ruling akan wannan sukan da lauyan malam ya yi akan wannan hukunci da ya yi yau. To a taƙaice dai ba mu san matsayin sashen mu a can ba, ga kuma halin da muke ciki a karaman kotu. Mun kai kara na gaba, su ma can duk san makal, ba abun da ta mana.
To a nan
Kuma ita ne shugaban shari'a a Bauchi.
To a nan abin da na so A nan abin da na so in tambaye ka shine yanzu ita wannan kotu tana jira ne a cika waɗannan sharuɗa da ta sa na ƙarshe ta ba da belin malam, koko dai akwai wata rana ta sa da za a ƙara dawowa kotu don jin matsayinta kuma akan dai shi ba da belin da ta yi a yau ne wanda kuka ce ya muku tsauri?
Shugaban shari'a a Bauchi. Na'am. Ta sa sharuɗa wannan a cika. Kuma sharuɗan ba za mu iya cikawa ba.
To akwai rana
Sai muka yi complain, ba za mu iya cikawa ba, saboda ga wanda ta bayar a baya ma ba a cika ba, kuma ta zo sake sa sharaɗi mai nauyi fiye da na baya ma. Tunda duk ya shafi gwamnati, sai ta ɗaga, ta ce to sai a dawo ranan 28 domin a ji sabon matsayinta akan jawabin da lauyan wanda ake ƙara ya yi. Ka ji matsayin kotu a yau.
Yanzu ita kotu ta
Bayan sa wannan condition ɗin.
Yanzu kotu ta ɗaga shari'a dai sai ranar 28 ga wannan watan da muke ciki kenan.
Sai ranar 28 ga wannan wata.
To a nan abin da nake so in tambaye ka shine, yanzu shi malam ƙarƙashin wannan laifi kenan ake tsare da shi? Misali, Misali tunda an ce an tsare shi ne sakamakon lauyoyi sun fusata alƙali ya ba da kwana 30 ya zauna a gidan yari na tsawon kwanaki 30.
Malam?
To muna ce tunda wannan kwanaki da shi alƙalin da bakinsa ya ce su ne yanke masa a matsayin hukunci akan laifin da aka masa, in suka cika za a saki malam.
Yawwa. Yawwa. Yawwa.
To na so mu ji.
Ka zo wajen da nake so, ka san wajen da ka zo wajen da yake mun. Kana ji? Malam ana riƙe da shi ne kawai saboda ƙarfin gwamnati, amma ba akan dokan shari'a ba. Babu wani dalilin da zai sa riƙe malam. An ce an kai shi kotu ya kwana, an kai shi prison ya kwana 30 ne saboda lauyoyi sun yi rashin da'a. A doka, tun da hukunci aka masa aka kai shi je sarka na kwana 30, da ya kamata malam na gida. Ba wani kuma maganan beli, tun da already akwai stay a gaban wannan karaman kotun. To kawai ana riƙe da malam ne bisa zalunci da ƙarfin gwamnati. Gwamnati ne take riƙe da malam bisa zalunci, amma bayan wannan babu wani dalili na shari'a da yasa ake riƙe da malam. Zalunci ne kawai tsantsanta. An mana karaman kotu an zalunce mu, mun tafi babban kotu ma still zaluncin mu ake yi, tunda an ki a yi shari'an, ya ce ba zai iya ba. Wanda alkalin High Court 7 ya ce ba zai iya ba, an dawo da shi ma shugaban shari'a akan ta sake assigning kotu a gabanta. Har yanzu ita ma ta ita ce komai. Ba mu san me yasa ake riƙe da malam ba. Kawai zalunci ne kawai na gwamnatin jiha shine kawai. Bayan wannan ba wani abun da malam yayi wanda ake riƙe da shi. Malam ya gama cin sarkansa na kwana 30 ya tafi gida. In akwai wani abu kuma na high court, sai a assigning case ɗinsa a sake canja kotu, tunda an riga da an ba da stay a karaman kotu. To wallahi malam na zaune ne kawai a hannun gwamnatin jiha, ba bisa doka aka riƙe shi ba.
To sai mu ce Ubangiji Allah ya kyauta kuma Allah ya kawo masa mafita.
Allahumma amin.
Akwai wani sako gare ka Ga masu saurare koko iya abin da ke bakin ka?
Mun gode. A sakona na kullum shine addu'a. Saboda addu'a shine makarin mumini. A ci gaba da masa addu'a. Wannan zaluncin da ake masa, wannan zaluncin da ake ma al'umma musulmai wayanda suke karuwa da shi a karantarwansa, an cutar da shi, an cutar da su, an cutar da iyalansa, an cutar da kowa wanda yake son karantarwar wannan bawan Allah da shi kansa da aka cutar. To Allah Ubangiji ya gaggauta kama azzaluman da suka cutar da shi. Allah ya gaggauta kama su, Allah ya hana musu. In masu mulki suna gadara da mulki ne, Allah ya ƙwace mulkin. Idan wani sarauta suke gadara da shi, Allah ya ƙwace duk abun da suke gadara da shi suke mana wannan cin mutunci. Allah Ubangiji ya sani, yana gani, yana ji, yana gani. Insha Allah muna da yaƙinin Allah ba zai bar wannan abun ya wuce a banza ba. Lokaci ne. Yawwa, Fir'auna ma ya gama mulkinsa, Allah ya turo masa Annabi Musa. Ya gama. Sanda ya gama yayi kaza yayi kaza, da Allah ya turo masa Annabi Musa, ga ƙarshen sa yanda ya ƙare. To sako na kenan, mu ci gaba yi ma dokta addu'a, Allah ya bashi mafita, Allah Ubangiji ya saka masa zaluncin da azzalumai suke masa. Wannan shine sako na kawai ga al'umma.
To muna godiya, Malam Abdulmalik.